Allah ya dafa mana. Yanzu mun yi wa ƙarshen suratul Ankabut, ma'ana mun kammala ƙasas kenan. Yanzu kuma mun ƙara saro suratul mu'minuna a rubuce, suratul mu'minina a ƙa'idar larabce. Yawwa, tunda shi Qur'ani suratul mu'minuna haka aka ce ko? To ga dan Arabiya ya ce ai nan akwai gyara. To mu aka gama gani a wani a gani ba ya ce suratul mu'minina da dan Arabiya yake so ya ce murafun wa murafun ilayhi. To wannan murafun sai ga ajiye su. Ga shi ɗayan da ya zo a gani ko suratul mu'minuna. To shine. To wannan ya tsaya ne a cire shi? To insha Allah. To saboda haka yanzu mun taso a cikin suratul mu'minuna ɗin, kamar yadda aka saba mukan duba magana ta abin da ya shafi abin nan a'immatu albaiti alaihi salam akan abin da ya shafi falala ta sura. An lura? To wannan an ce Ubay bin Ka'ab yake cewa falalarta daga Ubay bin Ka'ab daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man qara'a suratul mu'minina. To kaga nan da yake masu Arabiya suka sun yi hukuncin Arabiya, sai aka ce man qara'a suratul mu'minina, na an ce mu'minina din dan Arabiya yake so. Yau to an da daidai da kai ko? To bi abin nan ya ce basharul mala'ikatu, mala'iku za su zo su yi masa bishara yawmal qiyama, ranar qiyama, bir rauhi war raihan, ya samu rauh, ya samu raihan, wa ma taqirru bihi ainihi ko ainihi ko ainuhu, da abin da idaniyansa za ta ji daɗi in ta gani, inda nuzuli malakil mauti, lokacin saukar mala'ikan mutuwa. Ka gani ko? Rauhun wa raihan a ni'imomi ne gagga gagga, kamar da ake cewa farauhun wa raihanun wa jannatun na'im, akwai rauhun akwai raihanan da kuma aljannan ni'ima. An lura? To saboda haka sai ya ce sannan za a azurta shi da abin nan, abin da idansa za ta ji daɗi in ya gani lokacin da mala'ikan mutuwa ya sauka zai ɗauki ransa. To za a gwada masa abin da ransa yake so. Ko me fa? Mala'ikan mutuwa ne zai tafi da shi. Amma ƙila yana da wata slope ɗinsa da ta tafi lahira, sai ga ta zo tana na daɗe ina jiran ka dama. An lura? Maza maza ka to ya ka gani? Zai ce a'a ba zan zo ba. Ka gani ko? To sannan in ma bai da wata wata take ma'arufiya a gare shi, sai Allah ya azurta shi da wata babbar baiwa, Allah ya ganta da ya gani kuma Allah ya jefa soyayyarta a ransa, ta ce zo mu tafi gidan hutu, ka bar wannan gidan bala'in da ake ciki. Daga ina kike? Ta ce in mun je masauki na ma bayani. A lura? Kaga shi bai ma san an ɗauki ran ba, ya haɗu da soyayya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil Allah ka azurta mu. To kaga fa jama'a, mai bin Allah kenan, mumini wanda yake wa Allah ta'ala iya iyawarsa abin da Allah yake so. To in ya tashi mutuwa fa shi fa bai ma san ma an mutu ba. Ka gani? Sai dai in abin da ya ce wai lahira kenan, sai wai na har na zo aka ce eh, ce subhanallah, aka ce kaza da kaza, ya ce ai baka daga cikin wanda za a yi wa irin wannan jarabawa. Dalili za a kawo mana a cikin surar da in muka shiga za ka ji waye wannan mutuwa ta zo baya shan wahala. Allah ya sa faɗuwa ta zo daidai da zama kayan ya katse a tushen kaba. Bari in mana zazzagan jika in kananci kayan ya katse a tushen kaba shi kenan. To shi ne. To saboda haka aka gaya mana wannan batu. To Allah ka tausaya mana a ranar mutuwar mu, ka biya mana buƙatu da irin mutuwar da muke so, wannan da annabawa suke so, waliyai da ausiya suke so, kuma ka azurta su da su. To muna tawassuli da annabawa da mursalai da ausiya, mu ma ka azurta mu da irin wannan mutuwar tasu, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Ko ba komai manzo Allah ya ce man sarrahu an yi haya hayati wa ya muta mamati wa ya dakula jannatal lati gharasaha rabbi faliwali aliyyin min ba'di, ya jona har ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. To kaga sharadi kenan na mai san ya zama ya sami irin wannan mutuwa, ya miƙa ya sallama wuyayensa zuwa ga Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. To shikenan. Sai kuma cewa Abu Abdullahi alaihi salam, Imamu Jafar Sadiq kenan, a hadisin aka ce Abu Abdullah ya ce man qara'a suratul mu'minina, duk wanda ya karanta suratul mu'minina, nan ma aka ce mu'minina ba ce mu'minuna din ba.
To sai ya ce mana, in ji Imamu Jafar, khatamallahu lahu bis sa'ada. To Allah ta'ala ya kammala masa arziki. Allah zai stapling ɗinsa da arziki. An lura? Yanzu kamar wannan wayar, in za a ba wani kyauta ko, ai za a naɗe ta ne sai a sa sunan wani a jiki. To shi Allah ya stapling ɗinsa da sa'ada. Yanzu yana daga cikin sa'id. A lahira an ce mana mutum biyu ne, shaqiyyun ne wa sa'idun. An lura? Shaqiyyi ne da sa'idu. To yanzu shi wannan mutumin da ya karanta suratul mu'minina, aka ce Allah ta'ala ya masa, ya yi stapling ɗinsa da sa'ada. Shi yanzu a lulluɓe yake da sa'ada. Allah ka lulluɓe mu da sa'ada. Albarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Na gani ko? A yaushe ne in ya karanta za a yi masa wannan, za a yi khatamallahu lahu bis sa'ada idza kana yudminu qira'atuha, idan kuma ya dawwama karanta ta fi kulli juma'a, a kowane daren juma'a, wa kana manziluhu fil firdausi, to zai zamo ba an ce mana allazina yarisuna firdausa ba? Yawwa. To kaji wanda ya dawo makaranta ta dukkanin juma'a, to masaukinsa shine jannatul firdausi. Kuma manzo Allah ya ce mana idza sa'altum Allah aljannata fas'alu jannatul firdaus, aw kama qala rasulullah. Manzo Allah ya ce in za ku roki Allah na ku ce firdaus ku so. Daman Bahaushe ya ce in za ka roki Allah ko ka roƙe shi da babban masaki. Yawwa, a gani ko? To saboda haka wanda ya dawo makaranta ta duk juma'a, to masaukinsa shine jannatul firdausil a'la. Kaga ita ma firdausin akwai ta ƙasa akwai ta sama ko? To mu ko ta ƙasa ce ma, amma dai tun an ce mu roƙi babbar, to babban muke so Allah ya kai mu firdausil a'la, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'an nabiyina, inda nan ne mazaunin annabawa, wal mursalina da mursalai. Ma'ana kaga shiga zumra wanda ake cewa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Yana wannan zumra shiwa mai karanta wannan sura duk daren juma'a. To kun ga ashe wagga sura ba ta wasa ta ko? Yawwa, amma a riƙe ne ai tai. Allah ya dafa mana ya ba mu sabati, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarka. To wanga shine dan abin da muka samo daga cikin abin da ya shafi falala ta wannan sura. Yanzu za mu ci gaba da jin menene kuma ma'anar ita ayoyin da suke a ciki, wa'inda muka karanta ɗin yau, wanda ina ga bai wuce aya kaman 10 ne ko aya 11 ko muka karanta. Za mu ɗan ji abin da ake magana dangane da abin da ya shafi ita wannan aya 11 ɗin. Yake ce mana Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahimu majiyin ƙai. Wannan ana yawan fassara ta sosai sosai ko? Ar-Rahman ya ce da manzo Allah ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko? Shine rahama. Shi Ar-Rahmanu shine ya turo mana rahmatan. Ka gani ko? Ar-Rahim kuma majiyin ƙai. Ka gani ko? To manzo Allah shine Ar-Rahmanu, shine rahamar Allah. Allah shine Ar-Rahmanu. Kamar yadda ya ce ni ne Mahmudu haza Muhammadin, wa ana al-Fatir wa hadhihi Fatima, wa ana al-Ali wa haza Ali, ana al-Muhsin haza Hasan, wa ana al-Ihsan haza Husayn. Ashe da sunan masala. To ka gani saboda kawai ne ya ce ko ji sunan Allah zaka ce sunan Annabi ko? Yawa, to shine Rahman, rahmatan lil alamin manzo Allah ne. Haka nan Ar-Rahimu ɗin nan shi ma Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ka san akan iya cewa da mutum Abdurrahman ko? Mutanen mu na karkara haka an ce Rahmanu ko aka yawwa, an ce Rahimu nan ma Abdurrahim, sai ga ana Rahimu ko? To in ka ce Rahmanu ka kaddara kun are na Annabi ne ba na Allah ba. An lura tunda Allah ta'ala in dai a matsayin na Annabi na Allah ne, to kaga yadda ce Abdurrahman. In kuma ka ji an ce Rahmanu to ana nufin Annabi Muhammad kenan. In an ce Rahimu to sai ku kaddara sunan Annabi ka faɗa. Ko kaga in Annabi ne ba za a ce masa Abdurrahman ba ko Abdurrahim a masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Masu babba fa ha Abdul Rasul anasa, Abdul Zahra, Abdul Hussein, Abdul Hassan, Abdul Ali, Ali dan Abi Talib yake fara. Duk wani ana ara sunansa a sa. Kila wani ya ce to ana nufin Abdul din irin na Allah, a wannan kuma daban ai. Kamar yadda kace in kace da babanka ma ya bi baba, haka zaka ce da kanan babanka baba, ko duk shine mahaifinka?
Yawwa, to kaga ba sai an sha rigima da kai ba. In ka ce kowa an ga faɗa akwai yanayin yanda ai Allah ne maula ko? Ya ce ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ko muna cewa maulana ya rasulullah, maulana ya Ali. To duk ɗaya ake nufi? Kuma shine ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Shi ma wali ne, eh, maula ne shi ma annabi, eh. Wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Kuma an yi ittifaqi ya ce imamuna Ali shi. To kaga ashe mun ce maula Ali kakka daura fulko wace mushrikan banza, ba shirka nan, haka Allah ya raba mana. Amma mu mun ce maula Ali mun san me muke nufi, mun san ba Allah muke nufi. In ce maulana ya rasulullahi mun san a fagen da muka faɗa yanda kwalitin maula ta Ali, kwalitin ta annabi Muhammad ta fi tasa girma. Haka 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 muka ce maulana Zakzaki, kana nufin an ce da Sayyidina Ali maula, kun ce da annabi maula, Allah ma maula, kuma Zakzakin ma maula ne, eh, maulana Zakzaki, maulana Turi, ko duk za mu iya faɗa, kuma kowanne mun san da akwai yanayin yanda yake a cikin zuciyarmu. Kaga wannan kenan. To saboda haka arrahimu manzon Allah ne shi ma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun rahimu. Wa din wannan rasul din shine ra'ufu, shine rahimu. Ka gani ko? To shi kenan ne ci kun cika rigima an shi annan. A wannan ai ba rigima bace, karatu ne miki. Kai kuma sai ka je kai ma ka karanta. Yace allazina yawwa, to sai yake mana wannan fasara bismillah ce ta ja muke wannan magana. Yace kad haqiqa harafi ne na tabbatar da abin da za a faɗa, ithbatul madi. Ka gani ko mai kamba madi kuma ba ta zuwa a ko ina a ka'ida a Arabiya. In dai ka ji kad to fi'ilin ya riga ya gabata. Qad sami Allahu, qad ga an ce laqad ja'akum rasulun min ja'a ya riga ya zo. Qad sami Allahu, haqiqa Allah ya ji. Gani ko haka haka, qad ji'tumuna furada, haka haka ko to haka nan da sauransu. Laqad arsalna Musa, laqad in dai kaji kadi to fi'ili ba mudari'i babu amri. An lura kama ce qad ifalu kaza ko qad idhabu, ku tafi. A an lura to shine sai ke cewa abin nan kenan yake cewa kada haƙiƙa aflaha ay faza bi khairi dunya wal akhirah, sun rabauta da raban duniya shine aflaha. Aflaha ɗin nan haƙiƙa sun rabauta, ka gani ko, da raban duniya, bi khairi dunya wal akhirah da lahira. Suwa aka ce al mu'minuna. To kaji dalilin da mu'minuna ake ta suratul mu'minuna nan. Kad aflahal mu'minuna su ne fa'ilai suka yi wannan fi'ili madi din, sun rabauta. Suwa mu'minai. To suwaye mu'minai kuma a istilahi na manzon Allah? Suwaye mu'minai na Allah da annabi? A istilahi na Allah da annabi me alama gane mumini? Na'am, iya Imam Ali. Ok, san Imam Ali, yawwa, alama mumini kenan ko? Idan ga ɗaya ga biyu ga uku ga idan ga muna rututu duk masoya Imam Ali ne. To kaga ashe muminu ne kenan. To mu ne muminai. To amma yanzu za a faɗi wani aiki da su muminai in sun yi sifofinsu su ne suka samu wannan rabautar, ba iya soyayya kaɗai ba. An lura? Yawwa, kwanaki mun yi wata magana ko an ce wani malami ya mana gyara kuma mun gode. To yanzu ma gashi ta zo a aya. An lura? Cewa kan haƙiƙa aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta. Su waye mu'minai? Masoya wanda suka miƙa wilaya ga imamuna Ali alaihi salatu wassalam. Amma a makarantar mu ta waɗanda kuke kiran mu da wai shi'a, amma dai mu abin nan musulmi muke mabiya manzon Allah da Ali. To kuma ƙarƙashin faɗin da annabi yayi da aka karanta innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, aka tambaye shi man humul khairul bariya, ya ce aliyun wa shi'atuhu, Ali da na tare da shi su ai khairul bariya. To kakar ma shi'a ta fito a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun ji fa. To mu kuma nan duk mabiya Imamu na Ali ne. In kana son Ali kai ne kai ka zama khiyarul bariya. In jam'in ku ya zama kun zama khairu, jam'in ma za a iya ce masa khiyarul bariya. Khiyarul bariya, zababbun abin da ya shafi halittu. Khairul bariya, mafifitan halittu. La ko dai yayi, tunda abin da ya fi alheri shi ake zaba. Yawwa, to shine. To sai ke ce mana To su waye mu'mina? Aka ce alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda suke yin khushu'i, ma'ana maƙalewa Allah, masu jonawa da Allah a lokacin da suke sallah. Ba komai a zuciyarsu in sai kabbara sallah, to ba komai a zuciyarsu sai Allah Maɗaukakin sarki. Shine a zuciyarsu, da shi suke magana, shi aka zo za a gana da shi, kuma ba sa raba wuta, ba sa spark. An lura da Allah suke magana kaɗai in suna sallah, wani abu bai zo musu zuciya. Su an muminai, Allah ka samu a cikin su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. A gani ko khushu'i kenan. Yake ce mana mudhalliluna lillah, masu kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Alladhina hum me lagaw? Ya aka ce alladhi la fa'idata fihi min qawlin aw fi'lin, su ne waɗanda suke kau da kai daga lagaw. Me lagaw? Shine abin da bai da fa'ida, min qawlin, kama daga faɗa, aw fi'lin, ko aiki. Masu tafsirai sai kawo a nan suka ce me lagau? In an zage su, mu'aradin, sai su kawo da kai daga zagi. Kamar yaya? Su ce kai ma haka? Na'am. In an zage suna kawo da kai daga zagi, to kamar yaya? Su ce kai ma haka, ko su nuna kamar ma kaga ya ƙeya. Wannan shine abin da ake taɗi. To kun ji sifar mu'minai jama'a. Yanzu ko a social media an ga wani ya zage ka, me za ka yi masa? Kai forget da shi, ko ma raddi ka kai masa, in so samu ne, in kana so ka amsa wannan suna, ko raddi ma ka kai masa, sai dai in ya fake da kai ne ya ci zarafin addini. Mu kuma sosai sun ce mana muna haƙuri, muna kawaici, amma ba ma ɗaukar walaƙanci. Idan zagin ka an fake da kai ne an wulaƙanta addini ko wani sha'air na addini, misali a fake kai ake so a taɓa sai aka taɓa sai, ko kai ake so a taɓa aka taɓa harka all gaba ɗaya, to sai ka ce ni ɗin dai zan iya yiwa na maka laifi, kuma ni dama mai laifi ne, inda ka taƙaita iya ni zan iyale, amma lallai sako kaza da kaza da kaza ya nuna cewa akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa kenan. An lura? To kuma wannan ba daidai ba ne, in dai ba duka ne gaba ɗaya aka yi ma laifin ba dama. An lura? Kaga shi ma na ai nasiha ce kai masa, amma ni ne ka zaga, ni kuma dama mai kuskure ne, kuma zagi na daman na ce da Allah kan azagen ma na yafe, saboda ni ma ya yafe min kurakuran da nake. To kaga mumini kenan ko? Amma yanzu wanda ya zage ka, sai ka auna haka gaban mutane nawa ne ya zage ka, sai ka duba aiko ya kai kamar mutum 10 ko, shikenan. Bari sai ka same shi cikin kasuwa gaban jama'a, ce wane ɗan gidan wane kaza kaza, na ce ma kaza kaza, na yi ma kaza kaza, shikenan ka rama. Rama amma kuma mai muni ko haka aka ce ayi? A in ya zage ka, yadda aka ɗora mu a tarbiyya shine, kuma har ga Allah fa ake so ka zama ga tsakaninka da Allah da gaske ne da kace ka yafe. To da kace ka yafe, me kake da kwaɗayi da shi akan yafewa? Ina kwaɗayi yafiya ni ma wajen Ubangiji, tunda ni ma ina wa Allah kuskure, kuma shi ƙila wanda ya zage ka ƙila wani abu ne ya gani wanda shi bai fahimta dangane da kai ba. Ko kuwa dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ga yadda aka bi shi ya kai sako zuwa ga dangin mahaifiya a Ta'ifa, aka jajjefe shi, aka faffasa masa kai, jini yana tafiya, takalminsa yana cakwal cakwal a huffi, jinin kansa ya taru a huffi. Amma da aka wakkala mala'ikan duwatsu, ya ce, aka ce da manzon Allah, ni ne mala'ikan da nake iko da dutse na duk duniya, gaya mun me kake so a yi musu. Sai ce Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka ji kan kai musu, kai rahama ga al'ummata, ba su san wa suke ja da shi ba. Yawwa ko don ka faɗi wata magana a ilmance, sai wani shi bai san nan gun ba, ya ce ka ji shi a banza shi a wofi ko. To yanzu me ya kamata kai masa? In ma ka bi ta hanya da za ka yi masa nasiha ya gane me shi, ko kuma ka ce ya kamata kafin ka yi zagin ka je ka tambayi malamai, tunda ai kaga yanzu ba kai ya zaga ba ko ya zagi musulunci ne ka co kaf da shi a irjin musulunci all gaba ɗaya. Kilo ne ce kai dai ka faɗi gaskiya, to shi kenan. To bari mu bar ta haka. To sai ke ce mana abin nan masu shu'i ga sallah, kuma wanda anil lagawi, masu kau da kai daga abin banza, aikin banza ko magana banza, ba sa aikin banza, ba sa maganar banza. In kai musu maganar banza sai su yi banza da kai.
Ba ma iya banza na batun ba su rama ba, a'a, sai sun ma addu'a ma wajen Allah ya maka rahama, ya ji iyayenka da kakanninka, ya shirye mu bisa tafarkin Annabi Muhammadu da yayan Annabi Muhammadu. Kaga an ƙara jawo ka ko mun ƙara yawa. Sai ya ce abin nan, abin da bai da fa'ida ƙaulin aw fi'ilin shine lagaw. Mu'aridun, suna kau da kai gabarin wannan, ba sa buƙatar sa. La yaltafituna ilaihi wa la yuqaribunahu, ba sa waiwayensa, ba sa kwasantarsa. Ka gani ko? To yanzu misali idan aka ce ga wani taro can ana karatun Qur'ani, lagau ne? Ba lagau ba ne ba. Amma ga wani wuri can an taru ana koɗa manya-manyan 'yan siyasa na ƙarƙashin dimokuraɗiyyar Najeriya. An lura? Ya suna wannan abun? In ka je wajen, lada nawa Allah zai baka? Ba lada? To la fa'ida da lahu. Kaga ya shiga layin lagau. Amma ban sani ba malamai me za su ce a kai. Har an ce mana duk abin da ya zamo ba fa'ida a gare shi, ƙaulin au fi'ilin, shi an lagau. To kaga duk abin da ba za ka ƙaru da shi ba duniyanka da lahiranka. Ko yanzu misali goyon bayan 'yan siyasa, a je ana zuga su, ana kamba masu, ana ƙaruwa duniya da lahira? Sai dai a ƙwaru. Kuma tambayi 'yan siyasan Najeriya gani ko, kaga dai da kansa har abinci an ba su, amma suka ce wannan abincin baya zaɓe. Kaga ai ƙarshe dai ka ci abinci, amma da aka ci abinci sai aka ƙwaru. To kaga ashe abin da bai da fa'ida, amma aka yi abin na Allah da Annabi ne, to lahiya lau, baka lafiya, ciki lafiya, ma'ana duniyanka lahiya, kabarinka lahiya ko. To shine ga gaira lagau kenan. To Allahu alam. Sai ke ce ma wallazina hum lizzakati fa'iluna. Duk dai sifofinsa ne ake kawo mana. Ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una wallazina hum anil lagawi mu'riduna. Sai kuma aka ce wallazina hum lizzakati fa'iluna, su ne wa'anda suke mu'adduna lizzaka, masu ba da zakka. Kaga akwai zakka ta wajibi, akwai kaman sadaka wannan ka fita ka ba da ita kanta, abin da ya shafi abin nan ana kiranta da zakka. Akwai zakka ta wajibi. Kaga a Hausa na ce zakka ko ban ce zakka ba, amma nan ce aka yi mana lizzakati fa'iluna. Kaga tsarkaka, suna tsarkake kansu. A gani ko? Sabo abin nan. To amma a nan gun a doron ka ce zakka, ana nufin ƙila zakka da sai ka kuɗin, in kuɗi ne sai ya kai nisabi, in abinci ne sai ya kai nisabi, in dabbobi ne sai sun kai nisabi, in ka gani ko? To amma abin da ya shafi nawafil na dare, in ka yi sallar azahar ko da la'asar da magrib da isha, ba wasu abubuwa da ake a tsakankani? Akwai abubuwa da ake ko? Na san wani lokaci da su sai suka taɓa cewa duk wanda ya san bai sallah raka'a 50 a wuni, in an sha ta daga kai ya ce zai yi wajen mu saboda kai ya ba mu matsala. Azahar raka'a nawa ce? La'asar fa? Magariba? An haɗa ya zama nawa? Isha'i nawa? An haɗa nawa? Subahi nawa? An haɗa nawa? To ina sauran 43 suke? Raka'a 50. Kaga ƙila wani ya ce wannan ai su da Allah ya fallanta ko? To amma akwai wani dandamali da zaka taka wanda kana buƙatar wa'annan sosai, kana buƙatar su sosai. Iya wa'annan biyar ɗin ba su wadatar da kai ba a wani fage da idan ka kai shi, in kana so ka zama ɗan cikin wannan ajin, to sai ka haɗa da wa'annan. Kaga ta nan muka gano batun sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah 50. To su mutane yake sun ga yanzu wannan 17 ake ko, sai suka ce annabi wani ne ce kai baka da wayo, al'umma ka ba ta iya raka'a 50 ba, ko ma ka ce a rage ma. Aka rago. Ya kuma zo ya samu wani ce kai baka da wayo, al'umma ka kai ragwaye ne, ba su iya 50 ba, ko ma a rage. Wa kai ta rage, ana ta rage. To kun ji inda 50 da ke cika jama'a, ai ba a rage ta aka yi ba. Yawwa, da suka rasa ne kuma sai aka kama wani abu na daban.
Eh, dole sai an yi fatawa a kai. Ya aka yi sallar da zama ƙwaya raka'a 17? Eh, a ɗauko mana 17 cikin 50, ina 43 suka makale? To kaji inda 40, ai 33 zan ce ko? Eh, 37 muke, ai 33 ina suka makale? To kaji inda suke. To wannan batun da za mu yi shi yasa na kawo wannan kaulin na batun cewa alladhina hum lizakati fa'iluna. To ita wannan kaman tana daga layin zakka na jiki. Yawwa, yana daga layin zakka na jiki. Kuma yadda nace akwai zakka ta wajibi. Ita wannan 17 ita ce zakka ta wajibi, kamar yadda ka san zakkar da dukiyarka ta kai nisabi. A gani ko? To kuma irin fitar da mutum ya ebi dukiyarsa nasa ne, ya riga ya fitar mata da zakka, da azumi ya zo kuma a ciki ya ware wasu maƙudai ya iba yake ciyarwa da bayan Allah da su. Allah ne ya ce wajibi sai ya yi? A'a. Amma yin da kyau ko ba kyau? Da kyau. To shi ma haka ya shiga layin zakka. Har kuma har a zo wajen zakatul fitri, duk da ita tana daga layin wanda aka wajabta bisa sharaɗi, zakatul fitri. Haka dai da sauransu. To duk kowace ma ka fahimta me yin wannan yana daga cikin sifofin wanda aka ce aflaha. To shikenan daɗa bari mu wuce. Wallazina hum li furujihim hafizuna, kuma su ne waɗanda suke kiyaye farjin su, illa ala azwajihim, sai ga mu ka san an ɗauko siga ne ga mu'mine, ba a ce mu'minati ba ko? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum. To akwai inda ake taglibin zukur alal unar, ana magana da kowa da kowa ne, ka gani ko? Kamar yadda Allah ya ce Allah ya kawo mana batun yusikum Allahu fi auladikum nan ko? Ba a ce da mata yusi kunna ba ko? Fi auladikum, shi ma ba a haɗa da bana ba, a ce wa banatikum, aka ce auladi, aka yi jam'in zukur ko? Alhali sai ce mana ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa, ya habu liman yasha'u dhukur wa ya habu liman yasha'u inasa aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. To aka haɗa dhukur da abin da ya shafi inas, sai aka kira su da aulad. To kaga a nan aka kawo mana batun dunkule taglibi na azzukur alal inas. To nan ma shine yasa aka ce mana qad afala al mu'minuna. Kuma za ka ga wata falsafa a ciki da za ta sa aka ce mana da muminai maza ake magana, amma matan sun shigo. Musamman nan da aka ce alladhina hum li furujihim hafizuna, su ne wa'anda suke kiyayewa da abin da ya shafi a farjinsu. Farji, ka gani ko? Farji kaman in maza ne a ce mazakuta, in mata ne a ce matucinsu. Kaga a Hausa ta kunya kenan ko? Yawwa. In ma za a ƙara kara a ce masu kiyaye gabansu ko maza da mata. Yawwa. In za a ɗan zaƙalƙale ya ce maza masu kiyaye mazakutarsu, mata masu kiyaye matucinsu. Akwai na gaba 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 gaba, hawa hawa a gaba ko har ya zamo wani ma an cikarwa da yawa. To wannan dai na san a Hausa ai za mu gane abin da ake nufi ko? To li furuj, to shine farji, furuj jam'i na farji. Ka san akwai wata kalma da ana yawan amfani da ita kusan kullum sai an yi ko? Yanzu an ka ce sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, me ake cewa? Ajalallahu ta'ala faraja. To shi kaga faraja ake cewa, faraja kama bayyana kenan. Amma in ka ce far ka ɗauriya, to shi kenan yanzu ka yi batsa. Kun lura? Farj jam'i na furuj, jam'in su furuj, an lura? Amma faraja shine ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, farajahu sharif. Amma sam da yawa za ka an faɗa ga an ce ajjalallahu ta'ala farajahu far, haka yake abin duk ba. To ya min dage min gyara in dai da larabcin muke ne zabi ko? Yawwa. To shine. To saboda haka ya kawo mana wannan batu na cewa wallazina hum li furujihim hafizuna, wa'anda suke da tsaro ga furuj ɗinsu, illa ala azwajihim, ba sa ma'amala ta abin da ya shafi wannan ɓangaren sai da azwajihim, abokan auratayyarsu. A gani ko? Azwaj, abokan auratayya. Zaujatihim, in baka gane azwaji ba shine zaujat. Nan gun aka ce azwaj, Ana iya cewa Muhammad zauju Khadijatul Kubra, Khadija zauju Muhammad. In an ga dama za a faɗa ka, ko a ce zaujatu, an ga dama a ce tu ɗin ma a ce zauj. Ka gani ko? To shine ma'ana abin da a gwaranci ake cewa my wife ko? Yawwa, kaman wanda yake abokin rayuwarka ko misali ku biyu kuke, yawwa, kowa rayuwar kowa ba ta tafiya sai da ɗaya, to zauj kenan. To saboda haka wannan kenan alal aƙalla a ɗan Hausa dai ta gurɓatacciya ko yake cewa illa ala azwajihim ay zawjatihim, sai ga matansu, ma'ana ba sa zina ga matansu suke mu'amala ta wannan ɓangaren mu'amala, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma wanda damansu ta mallaka, shine aka ce kamar abin da ya shafi ima'ihim, bayinsu lokacin da ake mallakar abin da ya shafi bayi. Fa innahum ghayru malumin, to su ba abin zargi ba ne ba in sun yi mu'amala da wanda damar su ta mallaka, abin da ya shafi baiwa. Sai waye ko yaƙi aka yi aka raba ganima ya samu ta zo a cikin nasa raban ganiman da aka yi misali, to sai ya zama tana cewa bisa sharuɗa an yi abin nan. To su ma a ciki ɗin an wawware, kamar in mutum yana da baiwa da uwa da ƴa da ya da ƙanwa, duka bayinsa ne lokaci guda. Uwar baiwarsa ce, ƴar baiwarsa ce, ya da ƙanwa bayinsa ne ga su nan gaba ɗaya. To shi ma sai ya zamo a ciki doka da aka kawo na kalmar wa an tajma'u bainal ukhtaini ɗin nan, ko da aka ce an haramta muku mata ɗin nan da aka jero mana ɗin nan, adadin wanda da iyayenku mata da wanda suka shayar da ku da ƴan uwanku a shayarwa da waye da sauransu, duk za a kiyaye wannan dokokin. To a irin haɗa bayi nan ma ana kiyayewa, yanda bai halarta in ka auri mace ka auri ƴarta, to haka nan in kana da bayi uwa da ƴa, in ka yi mu'amala irin wannan da ake faɗa da uwar, to ƴaƴan yanzu sun haramta maka duk da bayinka ne, sai dai kai ka sayarwa da wani ko ka aurarwa da wani. Ko ka yi mu'amala da ƴar, to uwar yanzu zai zama tana cewa babu wannan. Sannan bisa alkunya, in ka yi mu'amala da yaya kuma tare take da yayar da ƴar uwar da yayarta da ƙanwa, in ƙanwar ƙanwar, in yayar yayar, an lura tunda ai duk suna hannunka ne a haɗe. Amma muƙaddara inda yayar za ta rasu, ita kake tare da ita, sai yanzu ƙanwar ta rage, to ƙanwar za ta iya replacing ɗin yayar. Amma saɓanin inda ya kake mu'amala da ita sai ta rasu, in uwar tana nan, uwar za ta replacing ɗinta? Ba zai yiwu ba. Wancan haramci ne da abin nan kaɗa'i, wannan kuma haramci ne shi kuma munƙaɗi, ma'ana in za ka rabu, ka gani ko da zamantakewa na auratayya, mutum yana auren yaya sai ya sake ta, ko sai ƙanwar ta ce tana son sa, ba mutuwa ta yi ba, ya halarta ya aure ta? Yar tana nan a raye, amma sai ta tada wani balli ta ce ba bai mata ba, ya sake ta. Da ya sake ta sai ƙanwar ta ce ni Allah sarki, yanzu kuma kin bar wasu Ali, wace ce za ta kula da shi? Ni wallahi da zai aure shi in je in riƙe 'ya'yan nan. Yaya tana raye, ya halasta ya aure ta? Ko sai mun tura ta wajen malamai? Eh, ya halasta ya aure ta? To malamai kuna ji. An lura an ce illa ma qad salafa, shi wanda ta gabata, ba ci aka yi illa ma qad matat ba. Salaf zai iya yiwa da an mutu, salaf zai iya yiwa kuma an yi auren aka rabu, wani dalili ya sa. Ko yanzu ba muna da mafaƙudai da yawa a hannun jahiliya ba, Allah ya gaggauta ƙwato mana su. To muƙaddara mafaƙudai da daman gaske, wasu da dama yanzu matan sun yi aure, sai mutum ya fito matarsa da ya bari ta yi aure, amma tana da ƙanwa a gidansu, ko tana jin ya fito to ruhu za ta dawo, sai ce a'a, ko ai ba matsala. Ni lokacin an ba mu labari lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum yakan sakin matarsa ma ya zo da abokinsa gida ya ce zaɓi wadda kake so.
Aura. Ya ce ni in dai ke ce ta gefen ni na ci wannan jaraba. Amma shi yanzu da yake a matsayin mijinki ta iya kila ba zai ci jarabawa da ni na cinye ba. Ki yi haƙuri, Allah ya azurta ni da watan aura, kuma ku zauna Allah ya sa albarka a zaman ku, zuriya ga 'ya'ya nan tsakanin na da ke da umma, kuma dama ba haihu ma shikenan. Ko kaga wani in ya zo mumini a matsayin sa da sha tarbiyya a gidan kurkuku zai iya yin haka, musamman idan da ita sun haihu da buradan da ta aura yanzu. Lallai ne shi wannan buradan samun mijin ya ci jarabawa. Ko kaga a ma'auni na mumini wanda zai iya auna ya ce in yanzu kika fito kika dawo, in ya kulle ni da wani abu na daban, bai kamata a ce yayi gaba da ni a matsayin na ni zan iya cinye jaraba mai da shi dan uwana mu ci gaba da mu'amala da ni, amma ce masa nagode, kuma da gaske nake godiya nake masa, ya rafa wa iyali na asiri da lokacin da jahiliya ta je ta tsare mutum da bayan da za a yi mace ta zauna a haka din, musamman in wannan ɗinta ya ƙure ko ya ce amma ki haƙuri ku ci gaba da zaman ku, Allah ya muku albarka. Idan ma misali shi mai kuɗi ne yanzu ta aure wani ɗan tagajan tagajan iri na, ya ce ki haƙuri kuma duk abin da aka saba na yalwar rayuwa in Allah komai zan rinƙa aiko miki, amma dai a ci gaba da zama da wanda kar ka ji komai tsakanina da Allah ne maka wannan abu. Kuma in Allah ya to sai a ce gidansu ya suka ji labari babanta ya ce to ai ga wancan ta taso ta isa aure dama. Yanzu shi wannan mafuƙudi da ya fito ya halasta ya auri ƙanwa matan nan tasa? Ba amsa nake ba da ba. A tura mana wannan mafaƙudin da ya fito ya halatta ya auri ƙanwar matarsa tun da ya yi infaki da wani ya ce kaji ko ƴan shi'a suna infaki, to kaji dai maganar da muke faɗa, ai ka je kai mana ƙarya. Mun yi magana ne an riga an yi aure, kuma a shari'a akwai muddar da aka kawo a fiƙihun shi'a da sunna na mace wadda za ta yi intizarin mijinta mafaƙudi in bai bayyana ba, aka ba ta daman ta iya yin aure. To shine in ta yi auren in ya fito, na ce in mumini ne yana iya sadaukar da ita ga wanda ya riga ya aura, domin wata da daman gaske in ta ji mijin ya fito za ta iya cewa za ta dawo. Shi kuma sai ya auna ya ga to shin yanzu wancan ya zai ji a ransa, ko baka lura ba? Saboda wannan illar da kai ya ji wani abu, ni na ci cawa jarabawan na ɗauke shi a ɗan uwana kuma ba wani abu tsakanina da shi, amma shi ba mu san ya zai ji ba. Saboda haka ki haƙuri ku ci gaba da zaman ku, Allah ya sa alkhairi. Ita ce muke magana, kada wani ya ji mun ce ya yi infaki da matarsa a ce ka ji ko dama mun ga muku suna ba da alama, to ka ji da inda muka kawo, in ka ga dama gutsuri ce ne muna infaƙin mata. An lura? To shine. To saboda haka jama'a kun ji wannan fa. Me ya kawo wannan batu? Illa ma malakar aymanu, muka ce abin da daman ka ma mallaka fiqihu ya shigo ciki yayi aiki. Na kawo maganganu duk mun yi fiƙi fiƙi da mai faɗa ɗin ko hukuncin fiqihun da masu ji duk mun yi fiƙi fiƙi mun ƙi mu ce ga abin, to shikenan yanzu dai mun faɗa, hey jama'a malamai su fitar mana da hukunci ya halatta wancan auren. To shine. To saboda haka kaga idan mutum yana tare da yau, sannan sai aka ce har wala yau in ta zo a hannunsa tana baiwar, yanzu ta zo inda ta baro tana da miji, nan ma aka ce hukunci ya biyo shi na me? Na idda. An lura? Yanzu ta zo, yanzu aka yaƙi, yanzu suka samu bayi mata, yanzu aka raba ganima. To ya halatta in tana da miji ya ci gaba da mu'amala da ita yanzu wannan? Abi ihu. Ba mu da jaya nan ne? Jama'a ya halatta? To ita ma wannan tambaya ce. Ita wannan tambaya ce. To kaga sai ya zama da cewa shi ma akwai doka ta abin da ya shafi ya yake da suna abin nan. To yanzu misali bari in ƙara mana, tunda ana magana ne akan maza ko ga matar da bai mutum ne ya yi ɗansa ya ɗaura ya taɓa auren mace, ya halatta ya aure ta in sun rabu da ɗansa? Bai halarta ba? Ko ɗan ya mutu ko baban ya mutu, ya halarta mutum ya auri matar babansa? Na'am? Kaga wannan aƙaliyan ma ai za ka ga kaga wani ayatul lahi can ya ce a to kaga ni ko kaga fata ta fara. To kun ji wannan bai halarta ba ko? To shikenan. To saboda haka kaga a nan ma akwai wannan gwamu, tunda akwai nika adda'im, akwai nika almunqati wanda ake kira da auren mut'a. Gwarawa su ce suna yin auren mutuwa, kamar yin auren mutuwa ai kamata ya da'imi ya zaura auren mutuwa ko wanda suke cewa mutuka raba. Mu kuma a wajen mu ma saboda tsabar iya soyayya mu ca muke mutuka haɗa. In dai son juna ake da almar'u ma'aman ila yawmil qiyama. To kaga auren mutuwa ai da'imi kenan, inda ma amma suka tasa da ya ce suna auren mutuwa ko ba su faɗi meye auren mutuwa ba ko To nikahul munqati yana nan a cikin littattafan fiqh, kuma shi'a da sunna ne da aka kawo. In malami ya ga dama ya rikitar da jama'a ne sai ya ce suna auren mutu'a. To me mutu'ar? Me auren mutu'ar? Nikahul munqati aure ne ake ila ajalin, kuma laruri ne yake kawowa a yi shi yanda dai aka kawo ko a fiqh laruri ne yake kawowa a yi, ba za ka siddan sadaran ne yake sawa kawai mutum ya bushi iska ya ce da mace zo mu yi auren mutu'a ko zo mu yi kaza kaza ko ai ba haka siddan, akwai dalilin da yake sawa. Kuma duk in mutum aka je aka shiga fiqh za a gani dalilin da yake sa a yi shi misali nikahul munqati irin da ake. To daɗa alal aƙalla wannan kenan. To bari mu wuce gaba. Mun kawo ma malakar aimanihim ne sai ya zamo aka yi batu na abin da ya shafi abin da ya halasta da in mutum ma ya mallaki matar. To wannan filin yana da faɗin gaske, in aka samu wani malami na gaske ya yi bayani a kai to batun za ta fito. Wannan mun ɗan yi dungu ne da tambayoyi kuma samu amsa daga muraji'ai.
Ya ce da ina ka zaka? Ya ce Kano. Kai mutumin Kano na? Ya ce Kanawa kenan. Ya ce mina na? Ya ce Kano la ya tana hauna an munkarin fa'aluhu. Kafin mutanen Kano su ce ni ma ba Kano ne, ba Kano ne ke ba Zazzagi, uwa da uba, yawwa, ta kuta ina duk garinmu ne, yawwa. To shine saboda haka ba in na gana ma in taɓa ba Kano, in na gana ma in taɓa ba Zazzagi, saboda me? Yawwa, ta duk gida ne ni. Saboda haka wannan batun da aka kawo na Kano la na wai Kano din ce amfani, saja'i ne yayi. Kano ce Kano la ya tana hauna an munkarin fa'aluhu. To kaga a bakin bazan kwaje kana wa ya ga wuyi la ya tana wani an munkarin fa'aluhu, sai ku shiru, sai ku koma gefe, sai dai ku yi ta gwiwi, ba ku san tawaye ba. In ka tawaye to daga wani garin ya zo, in ba daidai ba aka ce ba za a yadda din ba, to da ka lalaba sai ka ji mutum ko da Katsina yake, an lura, ko mutumin Zamfara ne, haka dai an lura. Su daman kaga da yake gada ga suke yi faɗin gaskiya. Kuma an ce shi ba zakwace wajen faɗin gaskiya, kowa ga ya yake. In an ce an je aikin haji ko ya kurɓi zanzan, ya ce ka an garo ai tsalmi gara ka ce kai zanzan ne, ya ce ah, in zanzan na ba a waɗin gaskiya bai da daɗi. Ko zanzan na ba a waɗin gaskiya bai da daɗi. To kaga shi a sama ma in ya ga dama yana iya faɗin gaskiya akan da ke da shi ba zan ƙwace. To balanta ne wani mutum da ake zaune tare, to daɗa. To wannan kenan yake cewa wallazina hum li amanatihim, haka kuma su ne wa'anda ga dangane da abin da ya shafi amana, ai ma'tamanahu annasu indahum, abin da mutane suka aminta da su da shi a wajensu, abin nan ya zama tana cewa wa ahdihim, da alƙawuransu, ma'allahi tare da Allah, wa ma'an nas tare da mutane. Ka san sau da yawa in ana kawo alamun munafiqai ko idza wa'ada khalafa, wa idza hadatha kadhaba, wa idza tumina khana, wa idza khasama gadara. Ba cika yawan kawo ne wannan khasama gadara din ba, sai an nuna sosai. Ukun nan aka bi yawan kawo. To nan sai aka ce mana ma ahada ma Allah wa ma'an nas, amma mutane sun fi korafi akan nasu. Yanzu da zaka da kayan magana da mutum mu haɗu nan ƙarfe 1, da ƙarfe 1 da minti 5 ta yawan zaka mutane ba sa cika ɗori ba, an lura. Amma in ka ce masa sallah na tsaya ne ko da nasa da na Allah ne ka fara ɗauka, to sai in ka ce masa sallah ne, to ai in sallah kai ai Allah ne ya ce a ga alƙawari, shi na sannan mai ke sosai ka na sannan ya fi damuwa da shi ba na Allah ba, ko ba ku lura ba. To kaga a nan akwai alƙawari na Allah, akwai hadath kazaba. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, aikin ka ya saba, kazabta. Wa'atta, kai alƙawarin za kana ka sallamawa ga Allah da manzan Allah da ahlul baiti, in ka saba nan ma khana, da sauran da sauransu. Shi yasa Allah ya ce la takhunu Allah wa rasulahu, ko ku ha'inci Allah da manzo. Ayi me wa takhunu amanatukum allati, ko ka ku ha'inci Allah da manzo, ku ha'inci amana, amanar wa Allah da annabi. To kaga ita amanar kala kala ce, akwai ta Allah akwai ta mutane. To kuma ana magana ne da duka, shi mumini bai cin amanar Allah, bai cin amanar abin da ya shafi bayan Allah. Ra'una suna kiyayewa, ay yar'una fala yakhununa, suna kiyayewa ba sa ha'inci, wala yanquduna, ko ba sa warware alƙawarin ake alƙawari da su akan kaza, to ba sa warware wannan alƙawarin sai an cika sharuɗa. Walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna, can aka ce alladhina hum ala salat fi salatihim khashi'una, in suna sallah suna khushu'i. Ala salawatihim yuhafizuna, su ne wanda suke kiyaye salawat ɗinsu. Sallolin nan da muka lissafa guda biyar masu raka'a 17, muka ce iyakacin su kenan ga ɗan gwagwarmaya. A'a, amma an gaya mana sharɗa mutum bai cika su akwai matsala. Daga ma alamun mumini shine kammala wannan sallah. Yawwa, alamar mumini ma kammala sallah raka'a 50 a wuni. To kaga alladhina hum menene ma ala salawatihim, kaga salawat ɗin nan jami'i da ma aka kawo, ba salati an ce alladhina an salatihim sahuna, wancan da ake jan kunni. Nan kuma da yake kiyaye wannan aka ce mana Ala salawatihim yuhafizun, suna kiyaye sallolinsu. To shi ma nan sai ka ɗauka, in ma iya raka'a 17 ɗin ne, shi ma in ka kiyaye ka yi ƙoƙari, amma igiyar ka bata kai igiyar mai kiyaye raka'o'i 50 ɗin nan ba. In ka shiga nan layin, to su ne da su Allah yake magana wanda ya ce qad aflaha. To siffofinsu ne aka taka kawo mana. To mu muna roƙon Allah, ba haka muke ba, amma muna so Allah ya mana afuwa, ya saka mu cikin wayannan siffofi da ake kawowa na mu'mini, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alfarmar wannan wata na Ramadana da muke a ciki. Fayu addunaha fi awqatiha, suna yin sallar akan lokacinta. Ulaika humul warithuna. To wayannan su an magada, su ne za su yi gaje aljanna. Jama'a, yanzu aljanna da aka yi ta ba komai a ciki? Ba komai a cikin aljanna? Akwai halittu? Suwa? Hurin ini ne, ni'imomin aljanna ne, wane ne, gidaddaji da waye, da masu kula da su da komai da komai. A matsayin tawa take ta Allah, ya baiwa aiki na ciki. To yanzu a ran da ka je gidanka, yanzu ka gaje wannan da da aka bashi kulawa, yanzu naka ne a madadin Allah. Yanzu kai za ka ce yi kaza, ku bar kaza. Kai za su ce me kake so a yi, me ba ka so. An lura? Shi yasa aka kira ta da irfi. Gado ai abin da wani ya rasu ya bari, wani ya gada bisa ƙa'idoji na shari'a da ta kawo yadda ake yin gado, shi ake kira da abin nan irsi. Shi ne ma zaka ji ana kiransa da fara'idi ko mirafi. A karatun mirafi, in mutum yana karatun fara'idi mai ba da wahala na a makarantar fiƙi, musamman da in ka zo makarantar mu, tsohuwar makaranta ahli sunnat wal jama'a, wajen raban gadon nan da yake an shigo da wasu wanda ba su, sai ake ta shan wahala wajen raban gado ɗin nan. To karatun nan mirasi a sunna yana da wahala. Mirasi kai yana cin ra'a kafin ka gama mirasi, to ka san ko a ra'a a duniyar sunna ko. Amma kaga a mazhabin albati mai sauƙi da yake iya masu gadon aka bawa, iya masu gadon su aka ba. Kila wani ya ce kawo mana da waye da waye bai da gado aka saka a ciki. A kai dai ka je ka duba. An lura? Na dai gaya ma dai, ka zo in ka je makarantar mabiya mazhabin albati, ko kuma ka ɗauki fiƙihun tun da kai malami kake, sai ya karanta ha gani masu gado a makarantar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauko a makarantar ko ma ta suwaye. An lura? Sai ka duba adadin masu gadon nawa ne. To wannan da baka gani ba a makarantar 'ya'yan Annabi, su ne aka ƙara ba su. Shikenan. Duk wanda baka gani ba a makarantar iyalan gidan Annabi, to su ne wanda aka ƙara ɗin. An lura? Su kuma wannan na makarantar iyalan gidan Annabi da kuka yi musu ƙari, ya sun kai ku ƙara. Wace ku ƙara? Ba ku lura ba. Sai an ƙara da yawa. To shi yasa rabon gado yake da wahala a makarantar ahli sunna wal jama'a. Zai zama rabon gadon na mala yana gasa, yana sa haɓa fari kafin a iya. Ko yanzu a nan garin ƙididdigaggu ne masana fara'idi. Kaga ana ba furu'a babu fara'idi. Kaza an lura? To wahala ne da shi rabon gadon nan a sannan aka tattara ba su, ya za ga ake ta guduwa. An lura? To shine. To sai ke ce mana wala yawwa, kamar mun kusa zuwa ƙarshe kuwa. Ulaika humul warisun, wannan su ne wanda za su gaje aljanna, alladhina yarithuna alfirdausa, su ne Allah ta'ala zai zuba su a jannatul firdausa nan ɗazu da ake gaya mana ita, hum fiha ai firdausi khaliduna, za su dawama ai da'imuna a cikin firdausi. To kaga an gama kawo ba waɗanda suka rabauta da siffofinsu. In na rabauta, in ka rabauta, in kin rabauta, in kun rabauta, in mun rabauta, in sun rabauta, kowa ya sani. In mun gaza, ni dai na gaza, sai na dai neman Allah ya tagaza. Yawwa, ni na gaza, Allah ya agaza. Domin ko wannan siffofin da aka kawo, musamman khushu'i ɗin nan a cikin sallah, in kana sallah, kwanaki wani ba Allah dai yake magana, yake cewa shi me yasa yana sallah ya rinka jin kasala, musamman sallar dare. To sai na ce masa akwai wani malami da ya taɓa wata magana da wani bawan Allah, ya ce in kana so kar ka ji kasala a sallar dare, kaddara wa kanka mutuwa. Ka kaddara Mutuwa kai yanzu yanzu ana shirin jana'iza aka kai ka farko. An lura? Zuciyar wanda ya rasu ake tsare-tsaren haɗa shi ɗin nan. To inda zai bayyana maka burin da yake da shi, ai inda zai adama da ya zama masumi. Ya dinga faɗa ina ma ai kaza, ina ma ai kaza, ina ma ai kaza. To ka kaddara wa kanka ka mutu ne ka farko, kuma mutuwa ta gaske, wani lubi na Allah sai ya farko da kai. Ka kaddara kanka in san da ka kabbara sallah yake cewa ka kawo kabari gaban ka ginanne. Ka kaddara gashi nan ginanne kuma naka ne, kai za a saka a ciki. Ai shi wannan dan manzan ma ne masa zaka karaza shi. Kiwa bacci. An lura? Yanzu mutum ne ya zo ya kulle gida, ya hau gado, ya tara kai da matashi, ya rufa da bargo in sanyi ake mai damusa. In kuma lokacin zafi ne ya kunna AC, sai ya ji ana barin AK-49 a waje da AK-47 da in ma 40 mece ce yaya zai ci kai da Allah gafara can sai har ba sani ba shi na zan zai yi jama'a, musamman ya ji ana taɓa ƙyauren gidansa ko a in ma da wani makararren fitsari da bai fito ba, da bai san da shi ba, ya da zai kwanta da shi in an jima ya da shi ko ila sannan ya ce shi ba wallahi so yake fito ba tare da ya sani ba ko. To irin wannan in za ka yi ibadar dare, ka tayawa da kanka hankali cewa ka mutu ko ba za ka wayi gari ba, to wannan abin zai taimake ka wajen tsayawa kai abin ƙwarai. Ka tayawa da kanka ne hankali fafur kawai ba za ka kai waye gari ba, to wannan zai taimake ka wajen tsayawa ka ɗan yi wani abu haka daidai gwargwado. An lura? To ni ma da na ji ya faɗa haka na ce to ya kuwa wannan kaga ai wani popular ce mai kyau wanda mutum in ya riƙe ta lalle za ta taimake ka wajen cewa ka tayar da hankalinka, ba lalle ne ka wayi gari ba, kuma in ka mutu yau mai ka tanada. In kai sa'a a wannan ɗan roron da za ka yi na yanzu wannan daren, musamman cikin Ramadanan nan, sai ka tsinci dami a kala. To saboda haka sai ka tsaya kai ta kala a wannan daren. An lura? Saboda Allah ya maka Allah rahama. To wannan shine alal aqalla. To Allah ya samu cikin mu'minai. Kuma muna tawassuli ga Allah madaukakin sarki da wannan da aka gaya mana siffofinsu don darajarsu da siffofinsu ɗin nan a wajen Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ta'ala ka sa mu cikin bayinka, ka sa maƙiyanmu masu zaginmu, ka sa mu da su cikin bayinka wanda za ka ‘yanta a wannan wata, ka shirye mu shirya ta haƙiƙa. Wanda kuma ba zai shirye ba, Allah kai magance mana sharrinsa. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Malam Mustapha Bichi yana can kwance da karaya a hidimar sahibul asari wa zaman arwahuna lahu fida. To sai dai Mahadi a kula da shi, sai da Khadija a kula da shi, kuma a kawo mana gudunmawa ta ko ta ina wanda wannan al'amari zai zamanta da cewa ya ba da mamaki ta kowane gefe. Alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. To sai Allah ta'ala ya kai mu gobe kenan za mu ɗora. Ina jin za mu haƙura da yawwa arju ilallah. Ya lura saboda yanayin za a ɗan fita ko? Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah malam Madaru sannun ku.